Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Sauma'iya ta ɗan ja ɓoyayyen tsaki, tsananin haushinsa ya cika ta, sun bai iya magana mai daɗi ba, haka ta dinga ayyanawa a ranta. Sa'ad da kalamansa na yawo a tunaninta, wannan ya ƙara yunƙura mata da tsanarsa, ganin tana neman wawantar da shi ya sake faɗin. Yaya dai na cikin yi shiru sai magana nake ni kaɗai, ko ban yi miki ba ne Ruƙayya? Maimakon ya ji ta yi magana sai gani yake yi tana kwaɓe fuska ta kuma taɓa baki, hankalinta ma san baya tare da shi. Da kansa ya gano lalle ya ɗebo da zafi, amma zai ci gaba da shanyewa har zuwa lokacin da zai shawo kanta. Saumaiya ta ƙara ɗago kai tare da zuba masa idanu. Ta tsani Nasir, ba ta ƙaunar ganinsa, dan dai yana a matsayin zaɓin mahaifinta ne, shi yasa ba yanda za ta yi da shi. Ita kam zuciyarta Sa'ad take so, yanzu ina mafita kenan a gare ta? Masu sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin littafin da za mu fara karanto muku mai suna Tawakali. Yanzu kuma ga wani tsokacin za ku saurara. Sa'ad ya dawo falon ya tarar da ita zaune ta yi tagumi, hannunsa ɗauke da filet ya miƙa mata. Aful ne a cikin filet ɗin da ya wanko ya kawo mata. Guda ɗaya ya ɗauka ya nufe ta da shi. Da farko ma kamar zai bata a baki, burkitaccen kallon da ta yi masa ne ya sanya shi bata a hannunta da sauri. Cikin zolaya ya ce da ita, "Sarkin tsoro, dama tsokanar ki nake yi." Bayan ta cinye ta hannunta ne ya sake ɗaukar ɗaya ya miƙa mata yana faɗin, "Maza ki yi ta ci, na ga kamar kina da yunwa, ga gajiyar graduation party da kuka yi yanzu, na san matar gidan na tafa sai ta baki abinci ki ci idan ta zo." Ai tun bata jima da cinye tufar nan ba ta fara jin idanuwanta da jikinta sun yi mata nauyi. Kafin mintuna 7 tuni bacci ya ɗebe ta. Sa'ad ya miƙe jikinsa na mazari, daga bisani ya fara aiwatar da ƙudurinsa a ƙoƙarin lalle sai ya mallake ta ko ta halin ƙaƙa ne. Bayan mintuna 40 ta farka cikin wani yanayi, a lokacin ne ta gano lalle wani abu ya faru da ita. Ta kuma duba babu matar gidan har lokacin. Ta miƙe da ƙyar take ɗaga ƙafafuwanta. Tuna hawaye suka shiga sintiri a kuncinta. Ta fara jin wata irin tsanar Sa'ad na shigarta. A hankali take bi lungu da saƙon gidan, ta kuma gano babu mace a gidan, sun shirya mata ne hakan kawai domin ta saki jiki da shi. A ɗakin wanka ta jiyo motsin Sa'ad. Wanka yake, zarginta ya tabbata. Bata san lokacin da ta fashe da wani matsanancin kuka ba mai cin rai matuƙa. Sa'ad na fitowa wajen ta ya nufa kai tsaye durƙusa tare da fashewa da kuka mara misali. Mamaki ya kashe ta, kawai sai ta tsaya tana kallonsa, a zuci tana faɗin, to kuma kukan me yake yi alhalin ya sarayar min da yanci na ba tare da sadaki ba, aini ya kamata na yi kuka. Ga mamakinta ashe a fili ta yi maganar, sai ji ta yi Sa'ad na cewa, "Ki yi haƙuri Maruki, ba a san raina hakan ta faru ba, na so sai na miƙa miki sadaki, amma hakan ya faskara ta dalilin mahaifinki. Ki yi haƙuri bebi na, har yau kina nan a matsayinki, yanzu ne zan sake ɗaura ɗamarar mallakarki." Bai gushe ba da daɗaɗan kalamansa har sai da ya wanke kansa da bargurbin hujjojinsa, amma da yake makauniyar soyayya take masa da ne shawo kanta har take jin a yanzu ne ma ta fara son sa. Bayan wata 4 kuwa iyayenta suka gaji da yawan lalurarta, ba don taso ba suka tisa ta a gaba sai asibiti. Bayan da wani gwaje-gwaje likita ya tabbatar tana tare da juna biyu, lamarin da ya zamo baƙo ga ahalin gidan malam mahaifinta kenan.